شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu kallon mu a daidai lokaci mai tarin albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da haka, barkamu da kasancewa tare da ku a nan masallacin Juma'a na Umar bin Khattab da ke ƙarƙashin cibiyar musulunci ta Abdullahi Gwandu da ke nan titin Bypass da ke nan garin Gusau, inda muke gabatar da tafsirin azumin watan Ramadan. Shirin da AIG Alhaji Adamu Ibrahim Ruwan Ɗorawa MNI, tsohon na'ibin babban sufetin 'yan sanda na ƙasa, da Alhaji Umar Sani Mutum suka ɗauki nauyin kawo maku. Malam Ahmad Ibn Umar Kano ma Abu Abdullah kan gabatar da fassara, da yayin da majabakinsa Malam Mutar Hanza kan jabaki. Idan mai saurare bai mance ba, a jiya mun kwana aya ta 146 a cikin suratul Safat. A wannan rana insha Allah ta Alhamis za mu tashi aya ta 147 a cikin wannan sura mai albarka. Fata Allah subhanahu wa ta'ala ya wa malamai jagoranci mu kuma ƙara amfani da mu da abin da za mu saurara. Akan Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلوات وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah da ya nuna mana wannan yini na 27 ga wannan wata na Ramadana mai albarka, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda muka haɗu domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Umar bin Khattab, wannan cibiya ta Sheikh Abdullahi Gwandu ta Musulunci. Insha Allah za mu ci gaba inda muka aje.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
To mun jiya abin da ya faru ga bawan Allah, manzon Allah Yunusa ɗan Matta alaihi salatu wassalamu, haɗe shi da kifi, ƙuri'a da aka yi, da yadda aka gudanar da wannan ƙuri'a, da kuma haɗe shi da kifi ya yi, da tasbihin da ya yi. Ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Umarnin da Allah ya ba kihi ya jefar da shi a waje, amma ba jefar wadda zai cutu ba. Kuma kihi ya bi umarnin Allah nan take ya hitar da shi. To sai tsirin da Allah ya tsiran mashi, wa ambatna alaihi shajaratan min yaqdin, muka tsiran mashi da iccen yaqdin. Mun ji maganganun da malamai suka yi game da iccen yaqdin, amma dai shi wani sanannen icce ne mai yaɗo. In an duba cikin mu'jamun nabati sai a ga yayi kama da abubuwa da dama. A jiya mun ji cewa ko da malamai nan, malamanmu nan da Hausa sun fassara shi da fassarori daban-daban. A tafsirin Sheikh Nasiru Kabara mun ji abin da ya fassara shi, shi ma Sheikh Abubakar Mahmud Gumi mun ji abin da ya fassara. Nan baya-baya Dr. Sani Rijiyar Lemu mun ji cewa shi cikin tafsirin shi mai suna Awdahul Bayani, ba Awdahul Ma'ani ba, Awdahul Bayani li Ma'ani wa Hidayatil Qur'ani, shi sunan tafsirin shi kenan. To dukkan su dai wannan ya ce duma, wannan ya ce kankana, watan wannan ya ce duma, wannan ya ce kankana, wannan ya ce me? Kubewa.
To duk dai sun yi kama, amma dai ga mu'jamun nabati ba kabewa bace, ba kankana bace. Ya nuna in ka ga hoton shi zaka ga lalle ƙananan 'ya'ya gare shi, lalle yaɗo ya kai, amma girman ɗiyan shi kamar irin yalo haka girman 'ya'yan shi, amma kuma ba yalo ba, saboda shi wanga yana yaɗo, iccen yalo bai yaɗo. To ya nuna dai ga mu'jamun nabati wanda duk abin da su sun ka rassama a littafin su, sai abin da sun ka kai ƙarshe suka bi ɗau hotuna suka kai ƙarshe a kan shi sai su ɗabba'a shi. To sun nuna cewa shi ya ƙadin ɗin nan wani dai abin da za a ce ma ƙar'u wani me, to amma ya ɗan bambanta da wasu da an ka faɗi nan ciki. To Allah ta'ala ya tsiran ma annabi Yunusa da wannan. Nan Malam Abdullahi da yana magana shi wanga ya ƙadin ɗin ya ce min shajarin yanbasidu ala wajhil ardi, wani icce ne da ka buɗewa ga bisa bayan ƙasa, wala ya kuma ala saƙin, bai da ƙwabri. Kaga iccen yalo yana da ƙwabri, an auno shi da ma'aunin yaf'il min qadana bil makani idza aqama bi wal aksaru ala anna hal qar'u. Amma shi ma Malam Abdullahi sai ce mahi yawa dai ita ce qar'u, watan duma a wancan lokaci, watan abin nan tsana, abin da aka ce ma tsana. Akwai tsana ita tana yaɗo, to amma ai kuma ita tsana ɗiyanta dogaye ne. To shi ko mu'jamun nabati bai nuna ɗiyan dogaye ba ne, a'a kamar yalo suke dunkulalli ne. Kuma ya nuna ma zai nuna bambance-bambancen ga irin ya kaɗi ne na ɓangare kaza, ina aka noma shi, ƙasashen da ba aka noma shi duniya sai ya waɗi. Ya ce wal aksaru ala anna halqaru ay duba'u gaddatu bi awraqiha an zubab, ta zo tarihe shi da ganyenta ko mecece dai ta hana shi daga ƙuda su cuta mashi, li'annahu la yaqau alaihi. Sai shi Malam Abdullahi ya wada cewa shi wannan icce ƙuda ba su haɗa mashi. Ta wani asamin sabo wani aiki ya ce ƙuda ba su hawan shi. Kaga duk waɗanda da an ka faɗi a jama'a ƙuda na hawan su ko su asawa. Kaga har yau dai wani abu sabo in ya in sa cewa ce ƙuda ba su hawan shi, to sai zo ya lulluɓe shi don maganin ƙuda. Wa yadullu alaihi annahu qila li rasulillah, wata rana an taɓa ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam kana son iccen ƙara? Yace ajal hiya shajaratu akhi Yunus, icce ne na ɗan uwana Yunus. Amma dai Malam Abdullahi ya bar hadisin bai faɗi isnadi ba, bai faɗi hukuncin hadisin ba. Wahiya kullu ma la yaqumu ala saqi min al-buqul, kai abin da dai ayyakadin duk abin da bai da kwabri daga cikin mabunƙasa ƙasa, mimma ya mutu min amihi, wanda ka mutu a shekarar shi, to ya zama ya kadin. Kaga can sadda ana ba da cewa duman kada, lalle yayi daidai ni'imar da Allah ya ma duman kada. Abinda yasa da an ka yadda da waccan fassara ta duman kada, cewa duman kada shi ɗaya ya isa Allah ya ma baiwa tsakiyar rani hakukuwa na bushiya, shi sannan ya haske ya ka yaɗo yana haske, sai an ka ce albarka hidimar da ya yi ma annabi Yunusa. To sai dai ya zama shi bai da ɗiya, duman kada na ɗiya, to kaji ɗaya abin da, amma dai lalle kuma sunna Allah ta gudana cewa duk wanda ya yi ma annabi hidima, to shi ko Allah sai ya yi mashi hidima. Wa iza sakhara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u. Duk Allah ya sauƙaƙe wani ya yi ma mai arziki hidima, shi ma zai samu arzikin. Mu duba karan Ashabul Kahfi, kaga Ashabul Kahfi ba annabawa ba ne, waliyan Allah ne, bayin Allah ne na gargari. Amma karansu ya samu ɗaukaka ko bai samu ɗaukaka ba?
Ya samu.
Wannan shi haka yake. Amma ba za ka ba da wani misali ba wanda bai yi ba. Na taɓa jin wani malami ya ba da misali, sai ɗauko wani mutum guda, sai ce waliyuwa ne, ya faɗi sunan shi, ya ce in dai kai yadda ka bi shi kuma kai yadda da shugabanka ne, to komi zunubinka, komi ɓannar da kai, sai ka shiga aljanna. Malami ya rantsuwa ce wallahi ko ka ƙi sai mun kai ka aljanna, in dai ka bi waliyuwa ne, ko ka ƙi kwaso sai mun kai ka aljanna. To kuma inda zai ƙara caɓa sai ya ce in ko ba ka son waliyuwa ne, wallahi ba sallah ka kai ba, ko kai an ƙarƙa mata salatu ba ka shiga aljanna. To ji wanga karatu da Allah.
To yanzu yana kuma ba inda zai ɗauke hankali, sai ce misali kai ne ka zubo kanu cikin boot ɗinka na mota, amma sai Allah ya maka muwafaka ka biyo kwambai na gwamna, jerin gwanon gwamna, mota kana bayan motocin da ka tsaron gwamna. Idan an ka kawo ga police, za a ce ka buɗe boot? Ana tsaye da ku ku buɗe boot? Ina kun kai wuciya mi an mota ka kanu? To wai ko kayi mi, in dai ba shirka, duk zunubi da zina da shan giya da sata da mugun abubuwa da luwaɗi, duk abin da ka yi, wai in dai ka bi wannan wali, in ka bi wali to ka tsira. Haka ne jama'a? Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na ce ma diyar shi Fadima, ya ce ke Fadima, wallahi ki ji tsoron Allah ki bi shi. Zamana annabin Allah, yayyan halitta Allah, ba zan iya kare ki wurin Allah da komai ba in baki bi Allah ba. Shi al-shafi'ul mushaffa. Ana son addu'a bayan Allah na gargare, amma ba ka zo ka kwanta ba, babu, ai hadari ne irin wannan ne. Don haka wani karatu watan yana iya jefa wani ya ce, "A to ai shikenan ne," sai ma mutum ya ta tabka banna kai. Inda irin su Abubakar da an ka ce ma 'yan aljanna, amma su kwana suna kuka. Annabi ya ce masu 'yan aljanna, amma kwana suke suna kuka. Ka duba wafatin su, tarihin koma su ga Allah, saboda tsoro. Shi Allah ai abin tsoro ne, Allah abin tsoro ne. Alƙur'anin ba shi ya nuna mana watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytanu fa kana min algawina walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famasaluhu kamasalil kalbi in tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas. Ta mallami ne wanda Ubangiji ka cewa mun bashi ayoyinmu. Shi ba wata jami'a ta bashi takardar shaida ba, ba wani malami na faɗi mallam ba ne, a'a, Allah ya faɗi malam ne. Jama'a, ku gaya ma malamin da Allah ya ce malam ne. Yanzu muna da wani farfesa ko wani dokta wanda Allah shi ne ya ce mai ya naɗa shi malam? To shi wannan Allah ya naɗa shi mala, atainahu ayatina, mun ba shi ayoyinmu, amma fan salaka min sai ya tube ya ba aiki da ayoyin. Fa atba'ahu shaytanu, shaytan ce mutahi, fa kana min algawin, sai ya zama cikin halakakku. Walau shi'na la rafa'nahu biha. To kaga idan Allah na yi ma malami haka wanda ya kauce, to kaga ashe bari kare kanka. Kuma duk shi waliyin Allah ai bai faɗin haka, wasu dai ne za su faɗan mashi haka. In dai waliyin Allah ne zai tsoratar da mutane, kai ku ji tsoron Allah ku yi aiki. Innal ladzina amanu wa amilus salihati, imani ɗaya bai sai an yi aiki na ƙwarai. Imani bai sai an yi aiki na ƙwarai. Me yasa tsakanin cikin mazhabobi na ahlul bid'i da waɗanda sun ka ce kai bawa duk abin da kai Allah ya saka, don haka baka da wani laifi, baka da ikon kanka. Su kuma waɗanga sai sun ka ce a'a, Allah bai da iko a kanka, yana da iko a kanka matsayin jumlace ya karɓi ranka ya aika, amma bai da iko a kanka wajen aikata abubuwa. Don haka duk abin da ka yi kai ne ka yi, ba ruwan Allah. An fahimta? Ba ruwan Allah, kai ne ka yi. To dukkansu sun saba ta wani ɓangare, amma ahlus sunna wal jama'a su gashi na mai risala ya kawo, Allah shine ya halicci mutum, ya halicci ayyukan bayi, kuma ya yi muwafaka ga na ƙwarai ya yi aikin ƙwarai, mugu ya yi mugun aiki. To wannan shine. To Allah ya ce wa arsalnahu, dan nan sai muka aiki Yunus alaihi salam bayan an kuɓutar da shi. Nan ma malam ya kawo wata hikaya da an kai, ya ce wa yuhuka, ya an ce yuhuka kamar yurwa ne, abin da ba a san asalin abin ba, shi a hikaya. Ai kuna gano su littafai duk hikayoyi sun ka kunsa, hikayatun hikayatun, ka ɗauko irin su Bustanul Arifina, irin su Tambihul Gafilina, irin su Doratun Nasihina, irin su abin nan ne, ga sunan ne, ga sunan, ga sunan, waɗanda za ka ga littafai ne duk mahi yawan hikayoyinsu. Wasu ma saboda abubuwan da a cikinsu ba tabbatacce ba ne, za ka ga ma ana tsoron karanta su. Don ko cikin Infaqul Maisuri na Sarki Musulmi Muhammadu Bello, za ka ga ya faɗi wasu littattafai da ba a son ma karanta su saboda abubuwan da a cikinsu ba tabbatacce ba ne.
Sai in matsayin ilimi ne kawai. To hikaya ko yoruwa, to ba a nuna abin yana da tabbaci ba. Hadisi ana ce mashi yoruwa, wanda bai san waruya amma ba a san tabbacin abin ba, akan yi amfani da haka nan. Shi kuma hikaya ba hadisi ba ne, babu inda hikaya za a ciya daga manzon Allah take. A'a, wasu dai masana suna faɗe ta, Allahu alamu, ko ta zama haka nan ko ba haka ba. To shine kuka ji uslubin wayuka. Yace annal miska awwala ma khalaqa Allahu fi tilka zabya mukafa'atul laha. Wai akwai wata barewa wadda ta zo tana bashi nono. To almiski na farko, shi a farkon abin da Allah, na farkon miskin da Allah ya yi ga wannan barewa ne. To sannan Allah ya yi miski da baya. To kaga hikaya ce. Wa arsalnahu, sai mun ka aike shi bayan haka zuwa ga mutanen shi daga cikin Bani Isra'ila. Kun ga ya nuna cewa mutanen shi cikin Bani Isra'ila ne. A garin Ninawa a ƙasar Mosul, shi a garinsu. Kun san waɗanga abubuwa guda uku su sun kasa Addas radiyallahu anhu ya musulunta. Hal ta'rifuna man huwa Addas? Wane ne Addas? Addas sahabin annabi ne Addas, kuma bature ne shi a farkon bature, kuma bawa ne. Wani ya faɗi ce bawa, sahabi ne bature bawa, kuma ana ganin duk turawan duniya shi ya riga shiga musulunci, shi ya riga shiga. Kowane ƙabila ana samun wanda ya riga shiga musulunci, kamar baka fatawa ya riga shiga musulunci, Bilal. An fahimta. Amma kuma wata baiwa da Allah ya mana mu Sudaniyawa, to mun riga karɓan musulunci, munan mutanen Sudan mun riga karɓan musulunci a matsayin musulunci ya zo ya isko mu bisa ga ƙasashen Laraba da ake waye da ita Hijaz. Mun riga su Iraki, su waɗannan ƙasashe, su Iran, su wane ne, su Sham ma gaba ɗaya, Sham da Falasɗinun dawa duk mun riga su. Saboda mi? Saboda sahabban nan 15 da annabi ya fara aikowa alaihi salatu wassalam, Makka ba ta zannuwa gare su. Ko ya ce su gudu da annabi, sai da annabi ya tsaya ya yi nazari, ya ce to yanzu waɗanga almajirai nau ina zan tura su? Mutanen Makka miyagun mutane ne kuma gwanayen rashawa ne. Duk gwamnatin da akwai cin hanci in na kai su ana dawowa da su. Can sai nazari ya ga to duk nan ƙasashen Laraba da duk inda ka makwabtaka da annabi sallallahu alaihi wasallam, daulolin da annan, to duk ana rashawa. Sai ce na samu labari a Habasha akwai wani sarki kirista ne mai ji da kiristanci, amma ba a cin hanci da rashawa a gwamnatinsa. Shi gaskiya da adalci aka kwatantawa. To ina ganin can ɗaya kamata in tura su, ko da mutanen Makka sun je sun kai rashawa ba za su yi nasara ba. Haka ko ta tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku hau ruwa ku tsallake ku je Habasha. Kuma sun ka tashi su 15, maza 11 da waɗannan bayan Allah mata, mazan ga wanda a shugaba Usman bin Affan. Usman ne a jagora da Ruqayya diyar Zilbushra. To da ɗiyan manzo Allah kuma ita a jagora ɓangaren mata, Ruqayya, sai Laila, sai Sahalatu, suke nan ga sunan. To su ne suka tahi. Ko da zuwa ko mutanen Makka da sun ka gama bincike ina ya tura mutane, an ka ce sun tsallake ruwa ce, suka ce to ai ba Muhammadu bai san mu ne gwanayen rashawa ba. Sai aka zanna an ka ce mi sarakunan ƙasan nan suka so. Aka ce hwatu na da alƙadari a wurinsu, a tattari hwatu, a tattari abubuwa na alfarma, a tattari zinari, a haɗa komi da komi. In an je kuma a kahin a ba shi shugaba, shi sarki, a je a ba duk 'yan majalisar shi cin hanci gida-gida, ministoci duk a je a ba su cin hanci. Sun ka je gida-gida. Al'asaf duk ministocin Najashi wasu sun karɓa, amma an samu ministocin da sun ka ce mu ba mayaudara ba ne, shugaban gwamnati mu bai karɓar rashawa, mu ba karɓi rashawa ba, yaudara muka yi ba, mu ba mayaudara ba ne. Amma wasu sun ka ce to za mu karɓi, amma ku rihe mu, don mai gidan bai yarda da rashawa ba. Suka ce ai ba mu haɗa mu kowa.
Suka an share su sun kasa aljihu. To sai aka zo fa da daɗa. Shi ba da masu miƙa mashi. Ga wata riwa a sun kwaso sun zube. Da za su tura Amru ɗan Asi sun ka tura, sannan bai musulunta ba. Shi a gwanin magana. Shi Amru ɗan Asi radiyallahu anhu. To da suka tura shi aka zo aka yi wannan. To inda muka son mu kai, bayan duk gamawa suka ba shi rashawa, ce menene kun ka zo man da shi? Ina tambayar ku, cin hanci ni ba Allah ya bani mulkin? Ni ba ni karɓar cin hanci. Ya bayan Allah za su gudo su zo su biɗi mafaka ƙasata kuma in mai da su gare ku? Na rantse da Allah da ya aiko Isa Almasihu ba zan mai da su ba. Kai Amru, ‘yan hwatunku da turarenku da miku kwasa ku ta inda za ku ƙwace man da gani. Shi kenan ya kore su. Ya ce kai, ku zauna cikin ƙasa ta amini na ku yi addininku, mu muna bisa addininmu. Kuma duk wanda ya taɓa ku, ƙofa ta buɗe take. Ya ce ina kwamandan askarawan tsaron fada? Ya ce taho, duk sanda suka son su gane ni a ba su hanya su ciki. Ka gani? Suka kwaso 'yan katarkacensu suka dawo. Kagar inda ana karɓar rashawa fa. Shi yasa duk gwamnatin da ka tahiya da rashawa to akwai matsala. Duk tahiyar da aka yi inda akwai cin hanci da rashawa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba za a ci. Shi yasa kuka gana har maguzawa har anna ba su yarda da rashawa ba ga tahiyar gwamnati. To Allah ina tambayar ku, China ta yarda da rashawa? A ai maguzawa ne, majusawa ba arna ne. Sun yarda da rashawa? Mi suka yi ma wanda duk ya ci rashawa? Su ba magana cewa a ɗaure ka ba kila gobe ka hito. A kashe ka kenan. Sun kashe mataimakin shugaban ƙasa, sun kashe ministan harkokin waje da ya karɓi rashawa, sun kashe ministoci, kai sun kashe shugaban jam'iyyar su da ya karɓi rashawa. Su sun ce China fa, ca sun kai, to ai bai karɓar rashawa ba mutum ba ne. Kuma ai mugu ne, kuma ai bala'i ne cikin gwamnati. Ai a aika shi lahira can a huta da shi, maguzawan China. Ku gwada mani cewa, ku haɗa min in akwai rashawa doka da oda tana tabbatuwa? Ba ta tabbatuwa. Mahimunin rashawa a ce jami'an tsaro su karɓi rashawa daɗa. Don su an ka jibinta ma jami'an tsaron ƙasa. Su jami'an tsaro sunansu jumlatan rijalul amni, masu son tabbatar da zaman lahiya. To in suka karɓi rashawa shikenan. A shigo da mugun abu cikin ƙasa, a hita da abin da ba a son a hita da shi, a yi ɓanna, maɓannaci ya je ya ba da kuɗi a shahe shi, a rihe shi, a wanke shi. To mahimuni ta biyu masu shari'a. Don duk abin da aka yi da ɗan sanda mai kamawa da duk wani mai kamawa, to ƙarshen al'amari alƙali wanda azzan na bisa ga kujera, wakilin Allah in shari'a musulunci ce, to shi zai kai ƙarshe. Shi ɗai zai iya cewa a kai shi gidan yari, a yi mashi kaza, an anshe gidan shi, an gani kenan, komi yana iya zartarwa. To in akwai rashawa wurin mai shari'a dai abu ya lalace gaba ɗaya. To don haka ‘yan uwa, Allah ka ba mu iko a yaƙi rashawa haƙiƙa a cikin wannan ƙasa tamu, amma dai akwai rashawa. Har yanzu ana ƙoƙari, amma dai har ƙasa, har ƙarƙashi, bisa hanyoyi da ƙarƙashi da menene da menene rashawa ga ta nan. Ana rashawa cikin kwangiloli, cikin ayyukan da za a yi, cikin abin da za a yi ma al'umma, cikin menene, kai rashawa fi kulli shay'in. Har harkar ilimi ana rashawa. Kuma haka ba ko ba a yi? Ƙetare iyaka an shi kuɗi. To in ba rashawa ba, ba na faɗi ba wurin ga cewa mutum ya zo ya aje abin hawa ne, ya nice mashi to yanzu hita zan, ya ce to malam zan shiga cikin gari, in na isko ka in ban isko ka ba. Ya ce saboda takarda ce ni saye don ina son in hito kansala, takarar kansala. To na sai takardar ƙare makaranta, yanzu kuɗin zan kai a an so mani in a baka ni takarda. Ni ce ban gane ba, takarda kasaye ba cewa zai je wata kwaleji bai an so ya saye. Ni ce kasaye, ya ce kware nan garin kasaye takarda nan gari. Yanzu an yi ciniki, an yi ciniki. Na ce to sai ka dawo, kaga dai in tsaya in gani.
Wallahi allazi la ilaha illa huwa. Ya zo da takardar nan da sitam da komai, kuma takardar nan gashi kawai daga gold sai bare abin nan bare gold ya ci da kyau, komai takardar da tashi ya canye da kyau. Sannan ga wasu tam na principal, amma can an ka bashi. To lokacin an ɗauki magana bincike ci ta ai wanga abin ana yi. To sai gashi wata rana ma an kai mana a majalisa ma a UCC ma an kai mana ga takardun da an ka kera, amma wuce na sakandare gaba ɗaya don na bugi an kai mummunan abin da ni dai ban taɓa ganin mugunta irin wannan ba. Yaranmu da za a ɗauka jami'an tsaro waɗanda suka yi guje-guje da tsallake-tsallake an je can ne, sai ga wasu yara an ɗauko su ba da 250,000, a ɗauko takarda an sa Mamman Isa makarantar kaza, kuma duk makarantunmu nan ya yi karatu, a miƙa ma wannan wanda ya tsallako ruwa an ne sai a bashi takarda kuma a bashi wa dama, sai a janye shi wancan yaro wanda an to akwai rashawar da ta wuce wannan muni. Alhamdulillah yanzu kwamitin da an ka ɗauka sun ɗauki mataki, tunda waɗanda aka aika sai su anshi rashawa. To Allah ya aiki wannan bawan Allah ila mi'ati alfin aw yazidun, zuwa ga mutum 100,000 bal ka yaziduna. Nan au ba ta kokanto bace, au yaziduna ko sun yi, a'a ba haka ba ne, ba hadisi ba ne a ce shakkun minan rawi, a'a larabci ne, bal yaziduna an auce mai ma'anar bal. Shi yasa dole in kana dirasar larabci ka san ma'anil huruf. Allah saka ma Ibnu Hisham mai littafin Mugunin Labibi an kutubil a'aribi ya hitar da ma'anil hurufil arabiyya. Akwai kuma wani wanda ya hitar da ma'ani hurufil qur'ani da alaƙa ta ga hukumce hukumce. Yace fa amanu, sai suka yi imani da sun kaga alama azaba, famatta anahum, muka ji yadda su daɗi. Wannan kenan. Nan malam ya ce har zuwa lokacin ilahin, har zuwa ƙarewa ajalinsu. Allah bai sallama ba ga Lutu da Yunus, kamar yadda ya ce can ga waɗancan salamun, ya ce ikhtisara saboda takaitawa, kuma ishara wa isharatan ila bihi ila tamamil qissa qisas, don ya nuna kissa ta ƙare. Sannan da isar da yayi da sallamar da za a yi masu ga mamma ga dukkan manzanni ƙarshen sura. Sai Allah ya ce fastaftihim.
فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون.
To ka tambayi kafiran Makka yanzu Ubangiji shi adda ƴaƴa mata, su adda ɗiya maza? Dan su sun ce mala'iku ɗiya mata ne na Allah. To Allah ya ce a yi musu tambaya akan wannan niyya. Wace irin magana ce? Ya ce annahu istaftahum awwalan an wajhi inkaril ba'si wa saqal kalamu fi taqririhi. Shikenan niyya zakiran lima yula'imuhu min al-qisas mawsulan ba'daha bi ba'd liya'lama al-mushrikeena bi annahu sayahillu bihim ma halla bil mukazzibin. Manuwa wannan dai mushrikai su san abin da ya sauka ga waɗancan masu ƙaryata masu musu zai sauka gare su. Waccan tambaya ta farko. Sun mastaftahu saniyan adifa alal awwali ala wajhi qismati haisu ja'alu lahul banati, sun sanya ma Allah ɗiya mata, wali anfusihim Albanin ma tanazzuhihi an waladi, duk da Allah ya tsalkaka daga ɗa mudulakan. Summa innahum asbatu lahu akhassan nau'ain, sai sun ka dibi abin da a ƙasa daga cikin nau'in biyu, wa huwa al-unsa allazi la yarda biha adnahu, su ba su yarda da ɗiya mace ɗin ba. Wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan, in an kai ma ɗayan su albishir da ɗiya mace huskar shi za ta koma baki. Watan Allah mai lokaci mai canza lokaci. Su da Larabawa can jahiliya su Abu Jahal da Abu Lahabi, idan kai masu bushara an yi masu haihuwa, musamman in ɗa namiji ne, wani zai tuɓe kayan shi nan ma ya miƙa maka. Amma in mace ce to sai su yi baƙin ciki. To mu yanzu an kai wata jahiliya ta gaba, wasu ba su san namijin, ba su san macen. Wani direba ya yi ma mai gida ne, ya buga ma mai gida waya, mai gida wance hajiya wance ta haihu, ya yi cikin shi da faɗa, hai nisa kaka faɗa ma ina ruwana da haihuwar, ba na riga na ɓata da ita na ce in ta haihu ba ni ba ita, zan kore ka daga tuƙi gaba ɗaya, kai na ma kore ka. An kori direba saboda kuma ɗa namiji an kai ba. Yanzu wata jahiliya da namijin ba a son ma gaba ɗaya. Wani ma ya ce to in ki wallahi in baki zubar da cikin ba, don wata Ta ce ya ce ta zubar da cikin, ta ce to ranka ya daɗe mai gidana, malamai sun ce in ciki ya kai kwana 120 bai halatta a zubar ba. Ya ce to bari in na sake ki, ki zaɓi ɗaya daga cikin malaman ki aura, tunda sun ce ni za ki yi ma rashin kunya, to ba ni so, kuma sai an zubar da shi, ba magana kwana 100 da ko ya kwana 340 sai an zubar da shi in kina son zama da ni. Ya ɗauko takarda, ba zaɓi ko ki tahi yanzu in tura ki. Kun sa akwai wasu babbakun jami'an lahiya suna can ɓoye yan zubar da cikan na. Akwai shari'a ranar tashi alkiyama. Jama'a, ko dokar ƙasa ta yarda da zubar da ciki har yanzu? Ga barista kuma kadi, dokar ƙasar Najeriya ta yarda da zubar da ciki har yanzu? Ba fa kai an yarda ba in ba da lalura ba. To akwai miyagun mutane yan zubar da cikan na. Ko kwanan ga sun kashe wata yarinya cikin wata 6, an je an auna asibiti, amma an ka kai ma wani mugu na ƙarƙashin ƙasa, wallahi ya murƙushe cikin nan, ya ƙwalƙwala cikin nan ne, yarinyar nan ta mutu. Shi abin da ya ba da magani, yaron ya hito ya mutu, sannan ita ma yarinyar ta mutu. Shi kuma ya sa kuɗi aljihu, shi ba abin da ya dame shi, duk abin da Allah zai yi. Kai matsalar mu da bala'in mu, mun yadda inda za a samu kuɗi duk bala'in da zai faru ya faru. Duka sana'o'in mu abin da muka ɗauka kenan. Ma'aikacin lahiyar ne ba bara gurbi, jami'in tsaro ne bara gurbi, shi in za ka yi lodin bindigogi duk wanda za a halbe a halbe, kai ba shi kuɗi ya sa aljihu. Mai tsaro ne wanda an ka tura ya tabbatar da tsaro ga al'umma, kai ina dai zai samu kuɗi, al'umman nan sun daɗe ba su mutu ba, ai ba ɗaya ne ba ne, ba uwaye ne ba ne. Alhali jami'in tsaro wanda kai da kuɗin mutane aka biyan ka, har da talakawan nan na daji da sauransu da kuɗinsu aka biyan ka, da su kaka cin abinci, da su kaka rayuwa baki ɗaya, amma ba ruwanka in ka samu kuɗi. To mu musibar mu kenan ne yanzu, duk sai lahira a yi wannan shari'a. Zubar da cikan na yanzu ya yi yawa, mutum ya ce dole sai an zubar, wata kuma ya ce to in ki haihu zan za ki ga musiba, in ki haihu ke ki zubarwa ko to ban sakin ki, amma za ki ga musiba. Akwai wadda ta zo da yarinya, insha Allahul azim, yarinya ta kai wata 9. A lokacin da matan nan ta ce mani, ta yi rantsuwa da Allah bai taɓa haka taɓa jikinta ba haka, yarinyar nan bai taɓa, sannan bai taɓa mata dibin ƙwarai ba tunda ta haihe ta. Za ka sha mamaki in ka ga yarinyar nan, saboda ya ce ga ta haihu. Ita kuma da ta samu cikin nan an je an auna an ce yayi, sai ta ɓoye mashi, ta ƙiya. Amma bala'in da ya faru tun ta haihu, yadda ya ƙi mata komi, ita ta yanka dabbobi, ita ta sai komi, sannan bai magana da yarinya har ta kai wata 9. To ga irin jahiliya ban san kowace iri bace ita kuma. Gaba ɗaya wasu ba haihuwar gaba ɗaya. Ko ka ce matsalolin rayuwa, matsalolin rayuwa ba haka za ka ɗauka ba. Ba haka za ka ɗauka ba cewa kai maƙiyin haihuwa ne gaba ɗaya. Ko tsara iyali da malamai sun ka yadda da tazara, tazara an ka yadda, ba magana ƙayyade iyali, duk duniya ba malamin musulunci na ƙwarai wanda ya yadda da ƙayyade iyali. Amma an yadda da tazarar iyali in akwai lalura ko ta karatu ce ko ta rashin lahiya ko ta me. Amma magana ka ce ni bakin ɗa shidda zan yi kaɗai, wallahi tallahi ka saba ma Allah da manzo, kuma ka zan ɗan ƙayyade iyali. Abinda dai Allah ya baka kai na'am, wani ma ya biɗi shiddan bai kai shiddan ba. To amma magana ka ce wai kai bakin kaza, to ko China da sun ka ƙayyade sun ka ce ɗai ɗai ɗai, sun dawo sun walwale kundin tsarin mulkin, sun walwale. Yanzu akwai wata ƙasa da ta haramta ƙara mata, ran nan majalisar dokokin ta ce a wa Allah a ƙara mata saboda karuwanci ya yawa, domin sai da an kai sansan a ƙasar karuwai sun yi mata aure yawa. Gidan kowa akwai karuwa, da gidan fasto da gidan liman duk akwai karuwa, saboda gwamnati ta hana ƙara mata. Kuma auren gashi da baƙar tsada da bala'in tsada, sai mutane sun ka koma suka yi ta aje 'yan mata, sai karuwanci, sai kasuwar karuwanci ta bi. To yanzu sun dawo sun ce a yadda in ma kana iya wuce bi har ukun har huɗu in kana iya kai, sun ga bala'i. To ka gani, to shine Allah yake cewa su adda ɗiya mata wa lahumul banu, Allah adda ɗiya mata su adda 'ya'ya maza. Am khalaqanal mala'ikata inasa.
أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون.
Am khalaqanal mala'ikata inasa.
Ko wai mun halicci mala'iku ɗiya mata? Wa ya gaya masu? Wahum shahiduna, suna shaide, suna da shaida akan mun halicce su haka. Bi annal ilma bil unusa imma bi akhbari rasulin sadiqin wa lam yusaddiqu rasula aw bil istidlal bil aqli wala sabila lahum ilayhi. Sai Allah ya ce ala.
ألا إنهم من إفكهم ليقولون.
Ala, ku saurara, innahum, lalle su, min ibkihim, saboda kiran ƙaryarsu, la yaquluna, wallahi suna cewa waladallahu.
ولد الله وإنهم لكاذبون.
Allah ya haihi ɗiya mata, wa innahum, lalle su, la kazibuna, wallahi maƙaryata ne. Asdafal.
أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون.
Ida guda.
أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين.
Asdafal banati alal banini, yanzu Allah ya zaɓi ‘'ya'ya mata akan ɗiya maza, bi fatahil hamza lil istibab, ta tambaya, wastagna biha an hamzatul wasli. Kun ga ba a kawo al hamzatul wasli ba liwarshi, amma wa fi riwayati Abi Yaqub Yusuf al Azraq wa Abdus Samadi wa baqil qurra wa bi wannan kenan, watan fi riwayati, cikin wannan riwaya kenan. Amma wa yusilul hamza wa ibtida'uha bil kasari li Isma'il al Ansari an Nafi'in wa Warshu Ailan fi riwayat al Asbihani, ay ikhtara, istafa, wata asdafa, don asali in za a wannan a asdafa ne, tambaya za a yi. To wannan alhamza yake magana. Allah ya zaɓi albanati, ‘'ya'ya mata ne, alal banin. Malakum kaifa tahkumun, mi agare ku, ya kuka irin wannan hukunci batacce wanda babu hankali ciki? Afala tadhakkarun, me yasa ba ku wa astuwa? Am lakum sultanun mubin, ko kuna da hujja bayyananna, dalili da nassi qadi'i daga sama cewa mala'iku ɗiya mata ne na Allah? Wala yumkinukum al-udul anhu, ba yawa ku bauɗe daga haka. Fa atu bi kitabikum, to ku zo da littafin ku wanda an ka saukan maku, ku gwada mana haka, in kuntum sadiqin, in dai hakkuna da gaskiya akan haka. To alhamdulillah, abinda mun ka wadi daidai Allah ka ba mu lada. Mun kai baki inda ka karanta ko? Fa atu bi kitabikum in kuntum sadiqina. Za mu tashi waje alu bainahu wa bainal jannati nasaba. To abinda mun ka wadi daidai Allah ka ba mu lada, kuskuren da mun kai Allah ka yahe mana. Allah ka karɓar mana azumin mu da ibadodin mu, ka ba mu aminci da zaman lafiya a cikin jihar mu da jihohin mu da ƙasar mu baki ɗaya. Na'am.
Allah ya saka da alhairi. Ga saƙonni da kuma tambayoyi kamar haka a wannan rana. Wannan ya ce, Assalamu alaikum, Allah gafarta malam. Ya ce, malam, na kasance ni ma'aikaci ne a nan garin Gusau, amma kullum daga Tsafe nake tasowa, amma ƙasar muke yi kullum. Asali ma muna haɗe azahar da la'asar idan za mu komawa. A ƙara muna, wato a ƙara muna, akramakallahu, muna neman a yi muna ƙarin bayani.
To, ai fatawa ce kun ka ɗauka ta wasu malamai kun kai aiki da ita, ba wanda za a ce, saboda malamai suna da saɓani. Matsalar da annan game da iyakance tahiyar ƙasaru, ba a samu nassi ba sabiti. Inda an samu nassi sabiti da shi ke da an yanke gardama. Shi yasa sai wasu su ce mil 48, wasu su ce kaza, za ka ga saɓani ko cikin Malikiya. Wani littafi na nan yana da kyau ka karanta shi, sunan shi Muqaddimatul Mumahhidat. Wani littafi ne na Malikiya na Ibn Rushd. Zaka ga shi ma ciki ya kawo saɓani, ashe ko Malikiya ba duk ittifaqan cewa mil 48 ba, arba'atu burdin. To wasu sun ce tahinan, wasu sun ce bata kai ba, wasu kuma sun ce a'a, mudulakin tahiya dai. An fahimta, mudulakin tahiya inda za a cewa mutum yayi tahiya, ina wani yayi ta unguwa, yayi tahiya, to ba a haddade ba. Akwai to sai an kai ta saɓani. Don haka sai zan cewa ba sai kilo mil 48 ba a wurin wasu magabata, kamar yadda yake a wurin Malikiya sai mil 48 ko abin da bai kai ba ga wata magana. Don haka duk wanda ya ɗauki wannan fatawa ya yi ƙasaru, sallar shi tana nan tabbatatta. In ka yi mashi inkari, ba ka da nassin da za ka yi mashi inkari, sai dai ka kawo maganar wasu magabata, to shi ma sai ya kawo maka maganar wasu magabata sun nuna cewa. Amma dai malaman suna tsoratarwa da cewa kada a cika biyan tatabbu'ur ruhus ɗin. Abinda na ga wani malami ya ce, wai wasu saboda tatabbu'ur ruhus Da idlaqin tahiyat suna nan gari yanzu Gusau misali, in lokacin sallah ya kusa sai su tuka mota misali su dan bi hanya da sun hita Gusau, wai don su yau kasaru. Ba wata tahiya suka nihi ba, wai sai su yau kasaru. In sun yau kasaru sai su dawo cikin garin Gusau. To wani malami ya tsawata da sauransu, shi yasa Bin Baz ya kawo wannan magana kuma ya dai tsoraci cewa ya kawo duk waɗanga maganganu. Don haka sallar su ta yi, kuma in sun jam'i, jam'in su yayi. Ai haɗa salloli akwai inda yake da rangwamen da hakko ba tahiya in bai zama dindindin ba, ana haɗa saboda taro ko saboda wani aiki da yayi nauyi ko saboda jarabawa, duk dai wannan ne. Akwai wani littafi wanda nake rubuta mai suna Tuhfatul Hadiri bi ahkamil salatil musafiri. To cikin shi duk an kakkawo, sai da ma na auno dukkan malaman da sun ce kasaru sai kaza ga su, ina waɗanda sun ce sai na yi layi don ya zama natsuwa gare ka gajerin malaman masu sai mil ya kai 48, a'a ko bai kai ba, a'a sai yahi, a'a ko mil 30 ne. To duk sai da ni jajjero maganganun malamai ɗin da fatawoyinsu, sannan ko a cikin nan cewa an tabbatar da cewa dai babu nassi sabiti an rasulillah, amma akwai nassi daga salaf masu cewa burudi huɗu, masu cewa yawmun walaila, masu cewa yawmaini, akwai wannan daga salaf, wallahu a'lam.
Na'am.
Amma kuma duk da haka akwai inda ba ala'akari. Kun ga ko da malikiya da ta ce ba a ƙasar sai mil 48, to amma in an kashe Makka, in an hita daga Makka zuwa Minawa, akwai wanda bai kasaru? Da Makka zuwa Mina kilomita nawa ne? Da Makka zuwa Mina bai kai kilomita 40 ba, amma dole kasaru za a yi nan kuma saboda an samu nassi. Sannan da nan ma a wuce Arfa, kun ga kasaru za a yi, duk alhazai kasaru suka yi. Kaga nan ba maganar mil 48 saboda annabi ya yi nan ƙara da sallallahu alaihi wasallam. To sannan annabi ya yi kasaru ga mudulakin tahiya, amma kuma an ga annabi ya yi wata tahiya kamar da nan Madina, ya lokacin abin nan Uhudu, kilomita 4 tsakanin Madina, annabi yakan tai Uhudu ba a ga yayi ƙasar ba, kuma yakan je Quba, da Quba wanda yanzu duk ta game da Madina, gari ne can daban, kilomita mil 4 tsakanin Madina da can, amma in ya je can kuma sai a ga ya cika sallah bai yi ƙasar ba. To wannan dai shine maganganun, wallahu a'lam.
Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya taimaki malam. Ya ce yana fitar da zakka a watan Shawwal. Allah gafarta malam, nawa ne zakkan miliyan 2?
Miliyan guda tana da 25,000, don haka 50,000 ne kawai.
Wannan suka ce don Allah suna neman a yi addu'a ga waɗannan bayan Allah, Dr. Yahaya Gombe, Alhaji Aliyu Moriki, Malam Dahiru, Malam Musa Muhammad, Malam Muhammadu Baba Gusau, Alhaji Babangida Dahiru, Malam Sa'idu Moriki da Abubakar Da Malam Sa'idu Mareri da kuma daga Abubakar Gora.
Mareri. To muna yi musu addu'a.
Haka ma ka amince da abokin aiki na Ibrahim Dan Mutum Sarkin gida.
Ibrahim Dan Mutuji, muna yi ma waɗannan bayan Allah addu'a a cikin tahiyyar mu'assasan nan, sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. Dr. Yahaya Gombe jami'in lahiya ne, aikin lahiya ya zo nan saboda son addinin shi Allah ya haɗa mu da shi har ya zama shi as sakatare general na ita wannan mu'assasa na farko, wanda da Allah ya mashi rasuwa sai da muka tashi muka je can garin su har gidansu Gombe. To Allah ji kanshi da rahama ya sa mu zuriyar shi albarka, da dukkan waɗanga bayan Allah waɗanda suka ba da gudunmawa da sauran bayan Allah waɗanda muke tare da su, muna yi masu addu'a waɗanda suka gabata gaba ɗaya Allah ya ji kansu da rahama, da kuma sauran musulmi maza da mata, ƙanana da manya.
Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ƙara wa malam lafiya da basira, ina da tambayoyi kamar haka. Ya ce malam, mafi yawancin limamai suna tsawaita addu'a a lokacin da suke sujada ta ƙarshe, ƙarshen sallah. Na ji wani malami ya ce hakan bid'a ne. Tambayarsa ta biyu ya ce a karance-karancen da ake yi kafin azumi, bayani ya gabata ba a bayyana wato kabarbari yayin da ake bin liman. To malam, hadda kabbarar harama da ta sallama?
Waccan tambaya ta farko cewa mafi yawan limamai tsawai, a gaskiya ba a ce ba a shar'anta wata tsawaita daban ba.
Ce ai mafi yawancin limai.
Wannan sai in sallar nafila ce za ka yi, akwai wasu addu'o'i masu yawa da kaka so ka yi, ka tsawaita wa da kaka so. Amma ita farilla ka tai da ita bai ɗaya, ba a ce sujada ƙarshe ba ka tsaya ka tsawaita, a'a ba a ce haka dan ba.
Malamai sun yi wannan magana. Lalle ba a son bayyana kabbarbari. Liman ɗai ka bayyana kabbarbari sai inda lalura tassa an ka sa mai jiyawa. Amma kai in ka zo dai kabbara za ka yi, ba sai ka ɗaga ba. Wani duk ladan duk liman ce Allahu akbar, shi ma sai ce Allahu akbar. Shi gani ya kai gwaninta ne, shi ma ya ta ɗagawa. Sai ka ga masallaci ma ya ruɗe. A'a, ba haka aka yi ba. Ɓoye za ka yi kabbar, har kabbar harama ɓoye. Ai ba a ce cikin kabbar harama dole bayyana ta ba. Bayyanawa kaɗan wanda kai za ka ji. Wannan haka aka yi, amma saura liman ya ce Allahu akbar, kai ma sai ka tais Allahu akbar ba tare da ka ɗaga murya ba. Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ƙara malam lafiya da fahimta, amin. Ya ce malam, tambaya ta anan ita ce, shi menene matsayin layar da ake yi? Ya ce a mafi yawancin ƙauyuka a wasu lokuta sai ga cewa ana ɗaukar wato wuya ana ba mai yin gashi. Sannan
To wannan dai ai an sha bayani, wannan bai yi ba, jahiliya ce. Wani kuskure ne da an ka samu, Allah ji kanshi wannan malami da ya tsara wannan waƙa. Waƙar da aka ji wanda mai waƙa yake cewa ma'azu kana hali ya faɗi ba ni ba. To shine cikin waƙa sai ya ce mai wuya mai kawa a bashi wuya shi a daidai. Kun san wanda yawa wani abu waƙa sai a ɗauki to addini ne. Da an yi lokacin da cikin bakan damiya wanda ya ce wanda ya yi zina ko ya yi tuba sai ya nutso wuta kwanan shekara. Wata sai an ka ce shi wanda ya zina ko ya tuba ga Allah sai ya shiga wuta. To wasu sai abin ya ɗaure masu. Da irin karatun da an kai da wanda bai tsari bai shiga aljanna. Wata rana irin wa'azin turmi ɗin nan ne muna ƙanana, wani malami na wa'azi, Allah ji ƙanshi. Sai ya ce duk wanda bai tsari wallahi ya bar duke-duke ya bai wahala. Ba sallar shi. Wani tsoho gaba mu ya tashi. Ya ce to malam ni nayi taki tsari. Ya ce to baba ka bar sallah ka jira wuta jahannama. Tsoho ya tashi ya ce ka bar sallah ka jira wuta jahannama. An ce tsohon nan da inda yake jam'i ba sai ba zuwa. Kuma akwai malamai ba a gyara ma malamin nan ba. Mu muna yan ƙanana ba wanda zamu cewa. Akwai malamai ba a gyara mishi ba. Muka dawo gida cewa to ba a gyara mishi. Ba a gyarawa, aka ce a batta haka nan. Saboda kawaici aka yi sai ai. Kaga an hana shi yayi sallah. An ce ba ko ɗazu yanzu wani yayi mana tambaya ya ce ya ba da zakka ga mara tsari, an ce mashi babu zakka. Wa ya ce babu zakka? Rashin tsari wani abu ne daban, laihi ne daban, har dai mai bari matar ta hita tsirara. Don rashin tsarin biyu ne, mahimunin rashin tsari, mace ta hita ba da izinin miji ba kuma ta hita tsirara, to wannan shi an mahimuni. Amma ko kana tsari ko kai a sarkin tsari, amma in za ta hita kuma zane bakin kwabri da gyale, to ba ka tsari, dan baka bi wa da Allah ya ce ta hita ba. Na'am.
Tambayar ta biyu ce malam ya ce menene matsayin sanarwa da ake ta mutuwa a cikin masallaci? Menene matsayin?
Eh, ba laihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin masallaci ya sanar da rasuwan Najashi. Wannan kenan. Wani ya nemi a yi addu'a ga mahaifin shi kenan ko gidan Bajini, baban Dahiru gidan Bajini da Malam Abubakar gidan Bajini, duk muna yi masu addu'a, da ɗalibi Rabi'u gidan Bajini da duk sauransu, musamman Malam Abubakar gidan Bajini, ladani na na farko. To Allah ji kanshi da rahama, da ji kansu baki ɗaya. Akwai Muhammadu Kano ma, shi ma Allah ji kanshi da rahama, wanda can lokutan baya duka sun taimaka ga harkar da'awa, wannan da'awa tamu. Allah ji kansu da rahama. Akwai Malam Nasiru Haruna, duk kwanaki dai mun haɗe su da dai irin waɗannan bayan Allah, dukkan su ba za mu manta da su ba, muna yi masu addu'a. Malamanmu, abokan karatunmu, dukkan su muna yi masu addu'a, Allah ya ji kansu da rahama waɗanda suka gabata.
Dr. Aminu Ahmad yana godiya ga malam da sauran 'yan uwa bisa ga addu'o'insu, yayi nasara, wato yayi nasara ga jarabawarsa, yanzu ya zama consultant na radiology.
To muna godiya Dr. Aminu Ahmad, wannan ɗan uwan Murtala, wannan yayan wannan Murtala, to ya ci nasara. Muna roƙo ga Allah ya tabbatar mashi da wannan nasara. Akwai wata ƴar uwa gare mu, wata uwa kuma gare ni, wadda ita ma tana nan tana yi, Dr. Hadija Kano mata Injiniya Sanusi. To ita ma muna tsammanin an ce ko tana nan tana yi, Allah ba da nasara. Wannan mun fara ci gaba ƙwarai da gaske. Yanzu muna da kwatan za a sa waye gari ga consultants muna da su da yawa. Kila yanzu Zamfara ai ba mu rasa 100 ko.
Akwai saura. To amma dai an fara ci gaba dan yanzu ɗalibai an fara karatu. Ta amma da ai ƙasa ake ga karatu. Da dokta in an kaga dokta sai an tura, sai an nuna wancan dokta ne na karatu. To yanzu doktoci sun yawa, ga sunan kullum ana ta samu likitoci, ga suna alhamdulillah ana karatu. Fatan mu dai uwaye su ƙara nacewa ‘'ya'yansu su yi karatu, su yi hankuri. Duk kuɗin da zaka kashe, yi hankuri ka kashe, ba hasara ba ne uba, ka yi hankuri. Sannan gwamnatota su tashi tsaye a samu masu karatu, ba sai an ɗauko daga wasu wurare ba. Gwamnati ta taimaka ma ɗalibai, ta biya ɗalibai irin tallafin da aka bayarwa na karatu, ta kula da ɗalibai, ta je ta isko su tana ba su tallafi. Ɗalibi sai ya ƙara samun ƙarfi. Mafi yawa manya-manyan 'yan bokonmu da waɗanda suka yi, an ba su tallafi da ko ba a ba su ba? Ko an ce abu ya yi yawa, a'a, a ɗan rage wani wuri don a tada wani wuri. Shi harkar ilimi ba a wasa da ita. Ilimi babban al'amari ne. A taimaka ma ilimi, a taimaka ma masu ilimi, a taimaka ma masu karantar da ilimi, a kula da masu aikin ilimi, a ƙara kula, domin duk wata kujera da ka gani ilimin shine ya kawo haka. Kuma ilimi shine al-ilmu huwa al-imam, ilimi shine jagora. To ina za a walakantar da jagora kuma a samu ci gaba? Allah sa a dace.
Amin. Wani bawan Allah ya ce a buga karatun malam na wannan shekara ta hijira ta 1443 kwafi 100, insha Allah gobe za a rarraba a wannan masallaci.
To Allah saka mashi da alkhairi.
Waƙafi ga mahaifin shi.
To Allah saka mashi da alkhairi kuma ya gafarta ma mahaifin nashi wanda ya
Amin. Sai saƙonni. Iyalan gidan marigayi Alhaji Umar Dosara sun ba da sarƙa Alkur'ani mai girma guda uku a matsayin waƙafi zuwa ga mahaifinsu Alhaji Umar Dosara. Allah ya ji kansa da rahama.
To alhamdulillah, kamar yadda aka faɗi yanzu wani yake turo cewa ai ita ma wannan ɓoye Allah wadda ni faɗi ita ma ta yi nasara, ita ma ta ci, ita Dr. Hadija. To alhamdulillah, wannan ƙari ne, kuma kaga an samu wata mace wadda kaga mun samu ƙari a cikin ɓangaren mata. Kila ko mata yanzu za a waye gari jihar Zamfara muna da wani adadi wadda ta zama consultant, wanda al'amari ne wanda dole sai an yi tsaye, kuma an sani dole sai an yi karatu.
Dr. Zulai Sarkin Fawa.
Akwai Dr. Zulai Sarkin Fa, ita ma ta zama consultant. To wannan dai muna samun ci gaba ƙwarai da gaske. Allah ya zama tare da su, ya taimaka su ma manyan consultants ɗin da muke tare da su. Allah ya riƙa musu, ya ba su ikon ci gaba da ba da gudunmuwa ga wannan al'umma, su ba da shawarwari, su ƙara jawo hankali, watan su tunatar, su faɗakar, su gwada abin nan ana iya yi. Wani bi abin da ka tsoratar da ƙanana sai a ce kai ina ai bai yawa. In ai ci kenan ne. Yanzu wani yaro na alhamdulillah yanzu haka koran na muyi magana da shi, soja ne na ruwa. Lokacin kaddara tserewa ya taɓa yi da ana training. Da mahaifiyar shi ta zo da shi, kai ya an kai, yace kai malam ba daɗi. Malam abin nan akwai baƙar wahala. Ni ce to ba ka hankuri? Yace malam abin nan bai hankurtuwa. Ni ce dami? Sai ni ce to ina tambaye ka, baka baro wasu ba can yanzu suna? Yace har da mata huɗu cikin har da mace huɗu. Ni ce haba, to mata huɗu su tsaya kai ka gudu, ka ce ka gudu, ka daure. To ya daure ya ƙare, yanzu yana nan sojan ruwa ne. Sai an daure, ko menene a daure. Abinda duk aka ce wuya kawai sai a tsoratar da ɗalibi, kai karatu kaza wuya gare shi. A'a, ku kulla kokuwa da karatun mana, ka tashi ka yi da gaske. Allah taimaka mana.
Amin. Wani bawan Allah ya kawo ruwa baro biyu ga masu itikafi ɓangaren mata da kuma fiye wata na 2,000 neman addu'a. Wani bawan Allah ya kawo ruwa baro biyu ga masu itikafi maza neman addu'a. Wata mata ta aiko da butoci neman addu'a ga mahaifinta. Wata mata ta ba da kayansa ga 'yan gudun hijira da kuma ₦1,000 ga marayu neman addu'a. Daga shiyar Zawiya layin gidan Sarkin Fawa an aiko da kaya ga 'yan gudun hijira. Daga Zawiya wata mata ta aiko ₦500 neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da kayansa ga 'yan gudun hijira da ₦1,000 a yi mashi addu'a. Wani ɗalibi ya aiko ₦50 neman addu'a da jarrabawa da za su rubuta ta WAEC da NECO. An aiko wa ₦50 neman addu'a. Wata baiwa Allah ta aiko daga gida 100 Unguwar Gwaza, ta aiko da ₦1,000 a yamma iyayenta da mijinta ɗayanta addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da Alkur'ani mai girma biyu wakafi ga mahaifinsa ta hannun wato ɗan agaji. Alhaji Usman Dahiru mai taya ya aiko da kaya ga 'yan gudun hijira yana neman addu'a ga iyayensa da ɗiyansa. Wani bawan Allah ya aiko 300 a yamma iyayensa da 'yan uwansa addu'a.
To muna roƙo ga Allah ya karɓa musu.
Amin.
Nan ma an gaya mana akwai maƙwabcinmu ma, kaga sanar da mu Alhaji Garba, akwai ɗiyar shi ita ma ta zama consultant tuni kenan. To wannan dai duk ci gaba ne, Allah ya zama tare da su ya riƙa masu, Allah ya taimaka mana.
Sauran ɗalibai da a can suna yi, Allah ya zama tare da su, ya taimaka musu, ya sauƙaƙa musu.
Amin. Amin. Wata mata ta aiko littafai a yama mijinta addu'a, Allah ya ji kansa da ɗiyanta. Wata mata ta aiko ₦100, Allah ya shirya mata zuri'arta. Hajiya Safiya daga Bango ta aiko da Alkur'ani mai girma wakafi ga mahaifinta. An aiko wa ₦1,000 a yama Alhaji Ahmad Kushaba addu'a, Allah ya ji kansa kuma Allah ya shirya, wato ya shirya musu, ya shirya mani ƙannena da sauran dukkanin al'umma. An aiko da Alkur'ani mai girma biyan neman addu'a ga iyayensa da ɗiyansa ta hannun Malam Umar mai littafai. An aiko da butoci uku da kaya neman addu'a. Wani bawan Allah yana neman addu'a ga ɗiyarsa. Wani bawan, wata baiwa Allah tana, wato ta aiko da ₦100, Allah ya biya mata, Allah ya biya mahaifinta da bukatocinsa na alhairi. An aiko da 200 ga 'yan gudun hijira, 200 marayu, ₦100 masallaci. Wani bawan Allah ya aiko da 200, Allah ya shirya mai zuri'arsa, ya sa masa albarka da kasuwancinsa. An aiko da naira ɗari, wato 6,500 neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da ₦500 neman addu'a jiya. Kullu ta aiko da 200 a yamma iyayenta da mijinta addu'a.
Muna yi musu addu'a, Allah ya karɓa musu, ya biya musu bukatocinsu. Akwai wata ɓoye Allah ta nemi a yi ma mahaifinta Malam Abbas Liman Abubakar Kano ma addu'a da mahaifiyarta Aminatu ya Kurna Kano ma, Allah ji kansu da rahama.
Wannan sako daga Hajiya Habiba Alu Haidara ƙaura na kwafin Alkur'ani mai girma guda a matsayin wakafi ga uwayenta, ita kanta da kuma iyalinta, da fata Allah ya karɓa. Ta hannun Kabiru Ƙaura.
To, Allah saka da alkhairi.
Amin. Haka ma an aiko da suga da ga malam da mai jan baki da kuma ɗan jarida ɗan gidan rediyo.
To, Allah saka da alkhairi.
Jimmai ta aiko da 200 a yamma iyayenta da wato da kakanninta addu'a. Wata mata ta aiko da ₦100 neman addu'a jiya. Wata mata ta aiko da ₦50 neman addu'a ga mahaifanta. Musa mai faci da matarsa sun aiko da 400 a yi mashi addu'a ga mahaifinsu. Maman Abdul ta aiko da Alkur'ani mai girma da 200 neman addu'a. An aiko da 5,000 ga kwamitin ciyarsuwa ta hannun wadatau neman addu'a. Wata baiwa Allah ta aiko da 500, Allah ya ba ta haihuwa mai albarka.
Allah saka da alkhairi.
Da gidan Baba Gusa an aiko da Alkur'ani mai girma wato a yi mashi addu'a da zuri'arsa. Daga wurin wa'azin mata an aiko da 200 ga masallaci neman addu'a. Iyalan gidan Malam Halidu bin wato birnin Fulani sun aiko da ₦100 a yi mashi addu'a.
To, Allah saka da alkhairi. Wanda ya aiko ma dan jarida bai aiko, to sai nau kenan, sai a ba dan NTA, kai dan abin nan na talabijin na Gamji.
To, masha Gamji. Ta, Allah
Wanda aka aiko da na rediyo ga na Gamji nan da sauran Sunna TV wanda Da Makhluk da sauransu, suna hidima, suna taimakawa.
Sunna TV. Da Al-Mahaluk.
Allah saka musu da 'yan social waɗanda ka watsawa duniya. To, duka dai Allah saka da alkhairi.
Amin. An aiko da Alkur'ani mai girma da 200 neman addu'a. Sanusi dan Ali FCET ya aiko da shadda ga 'yan gudun hijira. An aiko da 500 ga masallaci da 500 ga marayu da 500 ga 'yan gudun hijira ta hannun ɗan agaji. Iyalan gidan Malam Sule mai takalmi sun aiko da 200 a yi mashi addu'a. An aiko da ₦50 neman addu'a. Dukkaninsu dai Allah subhanahu ta'ala ya sani, ya san buƙatar kowa, dukkaninsu sai malam ya haɗa.
To, duka muna yi musu addu'a da duk sauran 'yan uwa waɗanda suka nemi mu yi musu addu'a, muna yi musu addu'a. Da wani bawan Allah wanda a cikin mawuyacin hali a irin gidan da a ɗaki guda wanda yake zanne da iyali 16, muna yi mashi addu'a, ba taga babu ƙofa a nan, barakallahu. To, Allah ka bashi mahita akan wannan hali da yake ciki, da sauran 'yan uwa waɗanda a cikin halin kakani kayi. Sannan ina yin addu'a ga sarakaina waɗanda suka rasu, Allah gafarta musu, su Alhaji Salihu, su Atika, Safiyatu, Malam Yahaya Kano ma, Aminatu da dukkan Malam Abbas da dukkan su, ina yi musu addu'a, Allah ya lulluɓe su da rahama. Allah ya gafarta ma marigayenmu maza da mata.
Amin.
Allah ka kyautata ƙarshen mu, ka karɓar mana azumin mu da ibadodin mu. Yan uwa waɗanda a cikin halin kakani kai, Allah ka zama tare da su.
Amin. Kafin malam ya rufe da addu'a, insha Allah ana sanar cewa gobe za a rufe tafsir in Allah ya so wannan shekara ta 1443 sai kuma zuwa lokaci.
To, Allah ya To, masha Allah. To, masha Allah. Akwai wasu bayan Allah guda biyu da an ka kashe a can Kadam, ƙasar Kano ma, Allah ka ji kansu da duk sauran waɗanda aka yi garkuwa da su, Allah ka zama tare da su, ka ba mu mafita, Allah ka fitar da mu daga halin da muke ciki na kunci da ƙangin rayuwa. Waɗannan bayinka waɗanda suka samu wannan ci gaba na ilimi, Allah ka riƙe musu, ka sa su amfanar da al'umma, da dukkan sauran waɗanda Allah ya ba wata ƙwarewa, ka sa su yi amfani da wannan ƙwarewa ta zama hanyar shiga aljanna gare su. Allah ka taimake mu da taimakonka. Mahukumta, Allah ka zama tare da su, ka ba su ikon kyautata adalci da kyautata ma talakawa, ka tsare su, ka ba su kariya, su sauke nauyin da ka dora musu, ya rabbal alamina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.